أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نبي كتاب قلبي وعدلي بلساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعلنا مسلمين تنتم بلقائك وترى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بكشيتك وسري بداتك. اللهم يا رحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Mun gode ma da ka ba mu iko muka zauna a wannan waje domin ci gaba da karatun da muke yi na darajun sai na Amina mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wasu abubuwa da Allah ya ma ma'ana wannan ta yaba shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yanzu mun shiga muna magana akan darajoji da sunaye da Allah yake bace Annabi sallallahu alaihi wasallam da su. To shine za mu ci gaba da inda muka tsaya. Malai ke cewa wabta bihi abwabul jannati wa bata bihi turuqil ilm annafi wal amal salih wa dunya wal akhirata wa minha ismu al hashiru sallallahu alaihi wasallam. Usra aidan fil hadith annahu allazi yuhsharu an-nas ala qadamihi ay yaqdimuhum wa hum khalfahu wa huwa awwalu man tashaqu anhu al-ard wa yuhsharu an-nas ala asarihi wa ilayhi yalja'una fi mahsharihim sallallahu alaihi wasallam. Wa minha ismu al-aqib sallallahu alaihi wasallam wa huwa alladhi jaa aqib al-anbiya falaysa ba'dahu nabiyyun li'anna al-aqib huwa al-akhir. Wa minha ismu al-muqaffa sallallahu alaihi wasallam wa ma'anahu kal-aqib ay qafa asar man sabaqahu min ar-rusuli wa kana khatimuhum. Shi ma yake cewa yana ka cikin ma'ana abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam zama an Allah ya buɗe mai wa fata bihi abwabal jannati. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Ubangiji ya buɗe mai ƙofa aljanna. Ma'ana buɗewa sunan shi alfatu. Ma'ana duk ƙofofin gidan aljanna shine zai sa mu buɗe ya buɗe su. Dama sunan shi fatu mabudi, sunan shi alfatahu, sunan Allah alfatahu, sunan manzon Allah fatu. Saboda Allah ne ya bashi wannan mukamin na shine zai buɗe gidan aljanna. Idan ya buɗe gidan aljanna sai ya zama ba wanda zai shiga sai wanda ya ba Allah. To saboda wanda yake da wannan matsayin ma'ana sai da tana Amina ne mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi sallallahu shine zai raba dan take raban gidan aljanna. Wannan kadai ya ishe ta a cikin halitta ce ta gode ma Allah, Allah na gode ma da ka sanya ni na haifi dan da shine yake raba aljanna. Wanda kada ya ishe ta matsayi. Saboda babu kamata a cikin Allah ta zabi na Allah, Allah bai zabi kuma ba sai ya zaɓe ta, ya zabi kuma mahaifin sai na Abdullahi. To saboda haka shi zai buɗe ƙofa aljanna. Shi kuma ya faɗa ya ce Allahu wal mudi wa ana al-qasim. Duk abin da Allah yake ba da ni Annabi Muhammad ni Allah yake ba ni kuma nake raba mu. Saboda shi yana tafiya ne da ƙudurar Ubangiji. Idan Allah ya baka to manzon Allah za ga ya baka. Idan Allah bai baka ba annabi ba zai baka ba. Wannan Allah ya sanya ana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam duk abin da Allah yake ba da ni yake ba, ni kuma nake ba ku. To saboda haka duk wanda ya ba Allah, ya ba abin da Allah ya ce a yi, ya ba abin da Allah ya ce kada a yi. Domin wannan musulunci da ake takama Allah sai na Rasulullahi ya ce kawo shi. Domin wannan alƙawarin da muke takama Allah sai na Rasulullahi ya ce kawo shi. Domin wannan abubuwa da yawa wanda wannan takamar ke cewa mu bayi ne mun san Allah, ba wanda ya san Allah irin kamar sai na Rasulullahi. Mana Muhammad lam ya'ru ga haka shi Usala ce Muhammad annabi Muhammad lam ya'ru ba wanda ya san Allah sai Allah. Saboda shi kowa san Allah shine sanar da bayi Sanin Allah. To shine zama shi zai buɗe ƙofa aljanna, wanda zai shiga shiga. Saboda amma ba zai shiga da kai ba sai wanda Allah ya shigar. In ka ga baka shiga ba, to dama Allah bai baka ba. Saboda wannan Allah ya hada ya sanya a sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda wa fata bihi durqul ilm, Allah ya buɗe mai ƙofa ilimi, ma'ana shine buɗe ƙofa ilmai, dukkan wasu abubuwa ba ban mu haka ba, duk abin da za mu yi ɓangaren ma'ana ibada, Annabi sallallahu alaihi ya buɗe wannan ƙofa. Domin da ya kira musulunci da Allah ya ce wa ma sannaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira, ya rasula mun aike gaba ɗaya mutanen duniya domin ka zama kai ne za ka yi masu gargaɗi, domin ka zama kai ne za ka yi masu bishara. Ma'ana gargaɗi sai ya zama Allah subhanahu ta'ala ya ce kada a sha giya, to annabi ya isa da sabon Allah tana ya ce kada a sha giya, shan giya haramun ne. Sadaka ya sa'aluka adal kamri wala mai sai qul fihi ma isman kabir wa manafil nas, annabi ya isa da wannan. Sannan Allah ta'ala ya ce kan bauta ma wani, sadaka wa qala Allah la tattaki ilai, sadaka Allah shi kada za bauta ba, annabi sallallahu alaihi ya isa ma Allah sako nan. Sadaka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ba Allah, Allah ta'ala zai ba shi aljanna. Wa Bashir lazina amanu wa abil salati rasulullah, kai musu bishara duk wanda suka imani suka yi aiki kyawawa. Bacin kai imani akwai abin da ake nema a wajen ka da zai baya, shine aiki kyakkyawa. Ba da maka imani ka ki aiki kyakkyawa ba, to ba za ka samu rabuwa. Dole sai kai imani kai aiki kyakkyawa. Innal ladzina amanu wa amilus salati, saboda anna lahum jannatin tajri, lalle aljanna ta tabbata a ga waɗanda suka imani, ta tabbata ga waɗanda suka aiki kyakkyawa, sun yi imani sai aiki kyakkyawa. Halarabi ce, sai kai imani kai aiki kyakkyawa, sannan ta halata kuma ka shiga aljanna. Saboda haka annabi sallallahu alaihi ya isa ma Allah da sako nan. Saboda haka babu wani wanda saboda sannan annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba maka fata bi durukal ilmi, saboda ya buɗe ƙofar ilimi domin shefa kowa ilimi wajen Allah. Domin Allah ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah, idan kun zo Allah ya san da ku. Annabi sallallahu shine sayyidul muttaqina, shefa kowa ilimi. Yasa Allah ya ce mai sannu qur'ika balatin sa rasulullah, da sanin za mu san da kai duk abin da kamar da za mu san da kai, falatan sa abadan, ba za ka manta abada rasulullah. Sallallahu Allah sana annabi, domin ya ce allabani ulumul awwalina wal akhirin, Allah ya wannan ilimin mutanen farko da ƙarshe ya bani, sannan kuma ya ƙara masa ilimi tsakanin da shi wanda ma bai san shi ba. So annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya fi kowa tsoron Allah. Saboda ya buɗe wannan. Sannan abubuwa da Allah ya ce aqimu salata, matsayi da sallah, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yadda ake yin salloli, duk sun zo a cikin hadisai. Saboda ya buɗe mana wa fata bi dukile, ya buɗe mana ƙofa ɓangaren abin da Allah ya koyi sallah, ya faɗi mana ga abubuwan da ake sallah ta ɓaci, ga yadda ake alwala, ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa mana da wannan. Sannan ɓangaren da Allah ya ce aqimu salata wa atu zakka, sadaka ku fitar da zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam dima bayani a hadisi yadda zakka take, zakkar dabbobi ne da zakka ta noma, sadaka duk an nuna mana. Sannan kuma da Allah ya ce kutuba alaikum siyamu, an wajabta muku azumi kama kutuba alal ladzina min qablikum, annabi ya nuna mana yadda azumi ake yi, ana shi 29 ko 30. Saboda ga abubuwan suke bata azumi a wajen kusa 28 wanda malaman fuqaha suka kawo. Saboda ga abubuwa wanda ba su mai azumi a baki, ga abubuwan da ba su mai azumi aikata, duk annabi ya mana wannan. Saboda wa fata bi duqlil. Sannan kuma da Allah ta'ala ce fanki ma da bala minan nisa masana wasu la sawar ba. Saboda Allah saboda ya wajabta muku, saboda Allah saboda ya ba ku umarni, fanki ma da ku auri waɗanda suka kwanta muku a cikin zuciya, waɗanda kuke so kenan. Masana wasu la sawar ba, ku auri biyu ko uku huɗu. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da matan ku da kyauta, amma ba lalle ba ne su kyauta muku, to ko ba su kyauta ku kyauta ta Allah ya ce ku kyauta musu. Idan Allah ya tambaye su me yasa su kyauta ba. Sannan kuma ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahum, mata su tana a gare ku kuma su tana a wajen su. To saka annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe mana diyar da misali abubuwa suke na ƙa'idodin aure da sauran da abin da ake yi. Sannan kuma Allah ya ce mana wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ila wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yana cikin ayan Allah ya halicci matanku da cikin jikinku. To sai Allah ya ce litaskunu, domin ana so idan kun zauna wajen aure ku samu nutsuwa da su. Kai ka samu nutsuwa da ita ma ta samu nutsuwa, to sai abu daidai. Amma akwai sharadin waje ala bainakum mawaddatan, Allah na so tsakaninku ya zama akwai soyayya. Kada saboda auren kiyaya babu shi a musulunci, ba su. Saboda Qur'ani ya hana. Waje ala bainakum, tsakanin miji da mata, mawaddatan wa rahma, ana so a samu soyayya da tausayi. Idan ba ta ka aure wanda ba ta san ka, ba ta tausawa, za ta gasa ka ne. Idan kuma tana san ka, ta tausaya ma ne. Saboda wannan biyu kenan. To annabi ya ga mu da dake. To saboda sannan kuma ya ce Allah ce wa ahlallahu bai'a wa harba, Allah halatta muku kasuwanci.
Wa harba da ya haramta, saboda ya bayyana da yadda ake kasuwanci, wannan halak ne, wannan haram, duk a bayyane. Saboda annabi sallallahu ya isar da saƙon Allah gaba ɗaya. To saboda haka ya buɗe kofin ilimai da wanda baka da kuma faɗa ba, shine ci annafi wal amal salih, da kuma wanda suke masu amfani dukkan wani abu. Domin Allah ya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila, annabi sallallahu ya isar da wannan saƙon. Wal amal salih, aiki kyawawa, abin da ake so kenan. Shi bawa in ya jama'a Allah ba aiki kyakkyawa to bai samu rabo ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam mana bayani a cikin hadisi ga yadda ake kyakkyawa yake. Saboda komai ya bayyana, ya isa da saƙon Allah. Saboda malamai ma fuqaha sun isa da saƙon Allah, sun gaya mutane, sun mutane bayani. Sai dai mutum ba zai je tambayi malamai ba, kuma mutum ba zai je ya karanci abin ba. Amma komai duk abin da ake nema Allah ya kawo shi. Yanzu abin da rage mana kawai mutum ya miliyoyin isgifari, ya miliyoyin salati mai la ilaha illallah, kuma ya saukin alƙwa da yawa, shine yayi ma Allah godiya, shi ma ya tara abankunan lahira. Shi ne ke cewa wa fatabi duruqal ilmin nafi wal amal salih. To duk wani aiki kyakkyawa annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yadda za a yi aiki kyakkyawa, a je ma Allah aiki kyakkyawa domin a samu sako. Da wani aiki mummuna wanda Allah baya so, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana. Wa ma ta kuma rasul fa kuzu ma da Allah ya ce duk abin da annabi zan ku da shi ku riga abin da ku annabi sallallahu annabi ya gama da komai. Saboda haka abin da rage ma Allah godiya to shine ya zama wa duniya wal akhirah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin duk yadda za a zauna a wannan duniya. Dan kana suka zauna lafiya ga dai, idan kuka kuskure ba ka zauna lafiya a cikin duniya ba, da yadda za a cikin lahira, yadda za ka yi rayuwa, da duk Allah ba sai na sallallahu labarin ya gaya mana. Saboda annabi ya isa da komai. Saboda shine wa fata bi durqi ilmi, ma'ana da wasu ilima ma wanda ba ga faɗi ba. Wa minha ismuhu al-hashir sallallahu alaihi wasallam, yana cikin sunan manzo Allah sallallahu alaihi al-hashir. Fusir aidan fil hadis, an fasara suna a cikin hadisi annahu allazi husharun nasu ala qadami, shine wanda za a tada mutane wanda suke ma'ana a tara mutane gaba ɗaya, a tara annabawa da mutane da manyan mutane da mutanen kirki. To shine Allah ke cewa a wannan lokacin ne sai zama innal abrar, in aka tara su gaba ɗaya, to innal abrara lafi na'im wa innal fujara fi jahim. Mutanen kirki suna hannun dama za su shiga, ma'ana suna cikin aljanna na'im. Wa innal fujara fi, su mutanen banza suna hagu za su shiga wuta, ma'ana saboda Allah kiyaye. To shine ya zama duk mutane tara za a tara shi ne suna ma'ana dukkan suna diga rige manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda suna diga rige manzon Allah ne wanda a tara gaba da annabawa da waye da sauransu. Mutane kirki a ware suna wajen manzon, mutane banza ko a ware. To shine ai yaqdimuhum wa hum khalfahu wa huwa awwal. Saboda shine annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya gabace su, su ma suna bayan sa, domin shine farkon man tashaqu anhu al-ard, shine farko wanda a Madina kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam zai tsage, shi kadai zai fara fitowa. Idan ya tsage, fa yusharun nasu ala asari wa ilaihi yarji'una fi mashin. Sadaka za a tada mutane dukkan su gaba ɗaya suna gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su gaba ɗaya kowa hankalin shi da kuma ya nufi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ta gan shi. So tashin hankali fi ma sharim sallallahu alaihi wasallam a ranar tarawa. Wa min da ana ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ismu, ma'ana shi yasa ya zama alhashir, wanda a tara idan ya fito shi kada za fara, kada zai fara fitowa, sannan kuma a tattara masa duk halittu gaba ɗaya. Fa yusharun nasu sanaka. Wa min ana ce manzo Allah ismu al-aqib sallallahu alaihi wasallam, wa huwa alladhi jaa, shine ya zo sadaka aqibal anbiya alai, sadaka aqibal anbiya falaysa ba'du nabiyyu, shine ya zo ƙarshen annaba, babu annabi bayan shi. Saboda bayan sa babu wani annabi, daga masa duk annaba suka zo, ma'ana saboda tsada. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya, ma'ana Allah ta'ala ya aiko annabawa daban-daban da tafai, shi alƙur'ani sai aka ɓoye shi. So shi ne shugaban dukkan littafan duniya. Ma'ana aka ta aiko littafan da ƙarshe sai aka fito da wannan gol ɗin, aka ba wanda yake a cikin halitta shine gol wal yaqutatul mutahaqqiqati, zinare da azurfa, ma'ana zahaban wal firatin, zinare da azurfa, wa nuhasin da tagulla, suna ka dijabu ne. Yaqutu diya fi su a cikin ma'adan shine ba ko ina ake samun shi ba. Yaqutu zaka ana haƙo abuwa da yawa, amma yaqutu tana haƙo shi da wahala. To shine Allah ya siffanta cewa ka annahu la yaqutu wal mujan, ƴan mata Allah kai kashi yaqutu wal mujan. So haka shi yaqutu babban yaqutu a cikin Allah da shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine yaqutun Allah wanda yake ba jau ba. Babban yaqutu a fada Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim, Allah kai salati ga tsira da aminci ala ainar rahmati rabbaniyati, a bisa ainihin rahama Ubangiji. Waye? Shine wa ma arsalnaka illa shine Annabi Muhammad.
Wal yaqutatul mutaqi, wanda shine yaqutan da gaskiya, ha'ilatu bi bakhazu wa sadaka, shine yaqutan gaskiya a fadan Allah, babu kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kowa da gani yana kasan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda shine sai zo sai a tara masa. To shine yanzu sai aka kawo annaba ta masa, shine aka kawo gol alqur'ani aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ƙarshe. To sannan kuma sai Allah subhanahu wataala ya mana wani baiwa. Saboda Allah ta'ala ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam musulunci, ya ce inna dina inda Allahil islam, yadda ja addini a wajen Allah shine addinin musulunci. Sai ce wa man yabtaghi ghayra islam dinan, duk wanda ya wani addini musulunci to falan yuqbal, Allah bai karɓa ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, ta kiyama zai ga zero, ko zai zama ya aikata aikin banza ne ko. To shine ya zama shine yake cewa babu na annabashi al-aqib sadaka huwa al-akhir, shine ƙarshe. Wa minha ismuhu al-muqaffi sallallahu alaihi wasallam, wa ma'anahu kal aqib ay qafa asara man sabaqahu min ar-rusuli wa kana katimahum. Wa minha ismuhu al-awwalu sallallahu alaihi wasallam li'annahu awwalun nabiyina khalqan, wa kama annahu awwala fil bada'i huwa awwalu fil audi, wa huwa awwalu man tashaqqaqu anhu al-ardu, wa awwalu man yadkhulu al-jannata, wa awwalu shafi'in, wa awwalu mushaffa'in, kama kana fi awwaliyati al-bada'i fi alim az-zarri awwala mujibu, iz huwa awwalu man qala bala idza akaza rabbahu al-misa ala zuriyati al-adamiyati wa ashhaduhum ala anfusihim alastu bi rabbikum, fa huwa sallallahu alaihi wasallam al-awwal fi zalika wallahi ala idala. To shine sai zama malaki cewa shi sunan Allah sai ce yana kan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ismu al-awwal, ma'ana al-awwalu sallallahu alaihi wasallam shine na farko, domin Allah shi huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal baɗi wa bi kulli shay. Sadaka hadara ce hadatul ilahiyya da ta badiya huwa sai ka bai laminu huwa Allahu, shi Allah. Sadaka huwa al-awwal, shi Allah shine a farko, ita kanta farkon sadaka halitta ce. Farkon in zaka rubuta farko ko da wani irin yare, to farkon Allah ne halicce ta tun farkon ba farko, shi haka Allah yake huwa al-awwal wal akhiru, ma'ana huwa Allah shi Allah al-akhiru, sadaka shine ma'ana al-akhir, ma'ana shine ƙarshe, ma'ana ƙarshen halitta ce Allah ya ci ƙarshen. To tun ƙarshe ba ƙarshen, domin kai kwakwalwarka ita kai ka sani da farko da ƙarshe, shi yasa Allah ya baka misali ce huwal awwal wal akhir, ko shi Allah ne al awwal shi wal akhir, ƙarshen da kwakwalwarka ta ba, to tun ƙarshen ita kalma ce ƙarshen ba ƙarshe Allah yake. Wal zahiru, zahiri abin idan kake gani, kana ganin gidaje, kana ganin motoci, kana ganin abubuwa, kana ganin wasan su, to ita zahirin halitta ce, to tun zahirin ba ta Allah yake. Wal baɗinu, shi ko baɗini abin da ba gani, baka taɓa ganin aljanna ba kai imani ta baki sai na sallallahu alaihi wasallam, baka taɓa ganin wuta ba kai imani sai na sallallahu, baka taɓa mata aljanna, duk abin da aka ce to shine baɗini ba gani. To ita baɗin halitta ne Allah ya halitta, to tun baɗinin ba ta Allah yake. Saboda huwa al-awwal yake zabi wa huwa bi kulli shay'in alim, shi na Allah ku shi mai iko akan komai, shi wanda shi halitta. To saboda Abdullahi bin Abbas ya ce huwa al-awwal, huwa Muhammadur Rasulullah, shi manzo Allah al-awwal shi da farkon annabawa fi alam zar. Saboda tun zaga huwa annabi sallallahu alaihi wasallam wal akhir shine ƙarshen annaba, shine zama katimin nabiyina, ma'ana annabi wanda ya zo, annabi wanda ya zo, annabi ya zo, shine zama katimin nabi. Saboda huwa shi annabi sallallahu alaihi wasallam az-zahiru shine ma'ana dukkan wannan zahiri zai gyara ta gaba ɗaya mutane da aljanu da sauransu, wa ma kalakatar jinna wal shine yadda ake bautan Allah sauransu gaba ɗaya ta shiga aljanna, shine yake a zahiri shi annabi. Saboda wani baɗinu, ita wa baɗinin ma'ana huwa sai na sula shine zama labarin baɗi, shine aljanna da wuta da komai da komai, Abdullahi saka duk shine sadaka huwa shine sai na sula shine baɗinin. Kamar da sadaka annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshe, shine farko, shine gaba. To shine ya zama wa minha, yana daga cikin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ce al-awwal malaman qala bala, lokacin da wa iz akaza rabbuhu al-mitsaq alaza, lokacin da Allah tun alamul arwah ya zama da annaba da waye aka tambaye su, Allah ya ce alastu bi rabbikum, ba ni wa gizo annabi shine ƙara cewa bala haka yake ya Ubangiji kai ne.
Ashhadu ala anfusi ne farko ne fara shaidawa alastu bil Allah ce baku shaida ni ne Ubangiji ko wasu sallallahu alaihi wasallam shine farkon da awwala fi zalika kulli ala idlaq, ba wanda ya sai magana a gaban Allah annabi shi da ce bara haka yake kai ne Ubangiji. Yace wa minha yana kusa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ismu al-akir, ma'ana shine ƙarshe, ma'ana sallallahu alaihi wasallam li'annahu shine akir al-anbiya, shine ƙarshen annaba fil ba'as saraka wajen aiki. Wa minha yana suna manzo Allah sallallahu alaihi ismu al-katim, wanda yake shine cikamako. Ya ce ma kana Muhammadin aba adam rijal walakin rasulullahi wa kataman nabi, shine cikamakon annaba sallallahu alaihi wasallam. Da anna Allah, domin Allah katama bihi nabi shine cika annaba daga annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Salihu, Annabi Musa, Annabi Haruna, aka ko da ƙarshe ne sai annabi sallallahu alaihi wasallam shine kataman nabi, cikamakon annaba. Kama annahu awwaluhum qala alaihi salam, ko shine ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kashi ya ce kunta awwalan nabiyina fi kalmi, ni ne farkon da riga annaba wajen halitta, wa akilun fil ba shine kuma ƙarshen wajen aikuwa kuma haka akai. Wa minha yana ga sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam az-zahiru, sunan manzo Allah az-zahiru sallallahu alaihi wasallam, li'annahu domin shi zahara ala jami'i zahirati, dukkan abubuwan da kake shine bayyana da waɗannan abubuwan bayyanu zuhurahu bayyana annabi, wa zahara alal adiyan shine bayyana da addinin Allah gaba da ya shafi fili dinahu, ya bayyana da addini da ya shafa dukkan addinai gaba da addini, saboda da addinin da abubuwa suka zo kafa duk ya shafe su. Wa minha ismu ya kusa manzo Allah sallallahu alaihi al-ba'inu, wanda ke sunan shi al-ba'inu sallallahu alaihi wasallam, li'annahu al-mudallu ala al-bawadil, wa shi kadai ne wanda ya riske ma'ana ba'inin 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 al'amura. Me yasa? Bi wasidati ma yuhallahu subhanahu wataala, saboda wasila da abin da Allah yake masa wahayi. Saboda Allah ya masa wahayi ya san da shi kawai. Wa minha yana ka cikin asma'uhu sunayen manzan Allah ar-ra'ufu ar-rahim. Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ar-ra'uf sunan manzan Allah ne, ar-rahim sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala, Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wa ra'ufu min ar-ra'afati wa hiya raqu min ar-rahmati. Qalahu Abu Ubaidah rahim min ar-rahmati, wa qila ra'ufun bil mudina rahimun bil muznibina. To shi malaka cewa shi wannan suna na ra'ufu, wannan suna shi na ra'ufu ma'ana he zama ma'ana ra'ufun mai tausayi ne, sadaka tausayi ne, ma'ana shi kuma rahimun jin kai, suna guda biyu ra'ufu rahimun, tausayi da jin kai ne suka haɗu nan. A ra'ufu min ar-ra'afati wa hiya ar-ra'u ila wata shi ƙasa yake, ma'ana aka bayana shi yana ba shi da rahama, rahamaniya ita ta abu da ne gaba ɗaya dukkan halittu. Wannan ko zaka kimaci wani da jin tausayi da tausaya masa, ko kuma kai mashi wani abu ya zama rahama a gare shi. To shi ne shi akwai bambanci, shi ma shi akwai bambanci. Qalahu Ubaidatu, shi ne Ubaidatu yake ce arrahimu shuwa min arrahama kace rahama ne, wakila ce ra'ufu kuma tausayi bil mu'ina ga masu ma'ana ga wani zaka cewa yana saba ma yana bata, amma sai ka tausaya mai a zuciyarka ya zama ka ce wani abu da kake ko ce ai tunda baka mai ba za ka ci ubanka ko kaza yi wani abu ne haka, kuma misali ka ɗau wasu matakai akan shi, to suna ka san haɗa suna. To shine yake cewa Abu Ubaida take cewa wakila ce ra'ufu, shi ra'ufu kuma bil mudi daga masu bi ne, rahimu shi kuma ma'ana rahama kuma bil muslimina ya rahama ga masu zunubai. Suna ka sunan Allah ne kuma Allah ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa minha ismu sallallahu alaihi wasallam alhaqu sallallahu alaihi wasallam, wa ma'anahu riddul badini wal mutahaqqiqu sidquhu wa amruhu. Qala ta'ala hatta ja'ahum alhaqu wa qala qad ja'akum alhaqu min rabbikum. To shine yake cewa sunan Allah, sunan manzo Allah sallallahu alhaqu, sunan Allah alhaqu, sunan musulunci alhaqu, sunan alqur'ani alhaqu. Yana cikin wannan ma'ana ruguza ƙarya, a ruguza ƙarya a tabbatar da gaskiya. Domin Allah ya cewa wala talbisul haqqa bil batil, ma'ana tunda a nan shine wa qul ja'al haqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa, gaskiya ta zo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya rufe duk ƙarya. Saboda Allahu waliyul ladzina amanu yukhruju minaz zulumati ila nur. Allah shi ne macin Allah, saboda yana fitar da su daga duhu ne zuwa haske. Me hasken? Zuwa hasken ma'ana imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Me hasken? Zuwa hasken imani da hadisin. Me hasken? Zuwa hasken imani da alqur'ani. To shine zama sai malai ke cewa Wa amru qalta, sai Allah ya faɗa mana hatta ja'ahum alhaqu, har gaskiya ta zo muku. Wa qala, Allah ya faɗa wajen qad ja'akum alhaqu, haqiqa gaskiya zo min rabbika, Ubangiji ku. Kila huwa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine manzon Allah, shine haqqun, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine gaskiyar. Saboda duk wanda yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda zai zama mai gaskiya domin sunansa haqqu. Wakila in ga mai zama mai gaskiya to dai bai ba abin da annabi ya ce ba. Wakila an ce alquran, alquran duka ɗaya ne, Allah ne alhaqu, annabi ne alhaqu, musulunci alhaqu, manzon Allah alhaqu. Wa minha, yana ga ismu suna manzon Allah al-mubin, ma'ana wanda bayyana gaskiya ga take, al-mubin wanda bayyana ƙarya ga take, al-mubin wanda ya bayyana ga haske take, al-mubin wanda ya bayyana duhu ga take. Saboda duk ya mana bayani sallallahu alaihi wasallam abin da ya koyi mana. Wa ma'anahu, ma'anasa al-bayyin amruhu, ya bayyana al'amarin Allah, wa risalatu, ya isa da ƙasakon Allah, awwalul mubin farkon an Allah daga Allah ne, bu isa bi ya aiko shi, kama qala ta'ala, kamar da Allah ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, domin bayyana mutane abin da muka sauka masa sallallahu alaihi wasallam. Wa minha, yana ka cikin ismu sallallahu alaihi wasallam Allah al-jabbar sallallahu alaihi wasallam. Al-jabbar ko ka ce mai dori ko ka ce mai ƙarfi, ma'ana ya jabbar ya qaha ubangi kenan, ya wanda ke da ƙarfi da rinjaye, wa huwa al-qahiru fawqa ibadi, shi Ubangiji shine ke ma'ana mai rinjaye. To shine ya zama sai malaka cewa sallallahu alaihi wasallam sumiya bi sallallahu alaihi wasallam fi mazabir Dawud alaihi salam bi qawlihi fil mazmuri rabi wal arba'ina taqalidan taqalidan ay ayyuhal jabbar sayfaka fa inna namusaka wa shara'ika maqrunatan bi haibati yaminika, wa huwa sallallahu alaihi wasallam al jabbar allazi jabbara kalqa lisayf ala alhaqi wa saddahum an al-kufri jabaran. To shi malaka cewa shi ne malaka cewa shi yana cikin wamin ha yana cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljabbar, ba la mai dori ko kuma mai ƙarfi, aljabbar alqar suna Ubangiji ne, ya mai ƙarfi, ya jabbar, ya qahar, ya jabbar, ya mai ƙarfi, ya qahar, ya mai rinjaye, ya mai ƙarfi da Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Sumiya bisa an ake shi mazamir Dawud alaihi salam, ma'ana an bayyana a cikin ma'ana fi qawli fil mazmur rabil ma a cikin misali a cikin littafin Annabi Dawuda ma'ana Zabura aka bayyana a cikin ma'ana wasu nuska na abu na ma'ana 44 aka bayani kamar kace shafi na 44 a cikin Ataura, ma'ana sai aka ce ya kai wannan mai ƙarfi, ma'ana ka zare takobinka, domin wanda za ka yaƙi da shi ma'ana a zahiri shine ma'ana Abuja da kowa da sauransu da duk misali inda aka za ka je ka yaƙi wanda ke shugabansu, ko a baɗi wanda za ka yaƙi da shi shine shaiɗan. Ma'ana domin wannan ita shari'a taka makarona ta biya ta biya milka, saboda an cuɗanya ta ne, ma'ana an haɗa ta ne da haiba ta damanka, ma'ana wasu ba za su bi ka ba sai ka zare takobi sallallahu alaihi wasallam. To shine kamar da Shawul Islam ke cewa wasu hadallahu aqwamin bi nuri khawariqin wa bi sayfi yahdil bar, sadaka wasu ma'ana da hasken mu'jizan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bi shi, wasu kuma bi sayfi yahdil bar, wasu kuma sai da takobi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya da su. To sadaka an hada ma'ana shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaukar shari'a sai an yaƙi ne, sannan kuma da haiba Annabi da kuma damar sai an yaƙi. Ma'ana aljabbar allazi jabara kalaki, wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zai ɗora halittu gaba ɗaya zuwa ban Allah. Saboda da ƙarfin ƙudura za su bi shi, su imani da shi ko su ba Allah. Lissaifi alal haƙi, domin zai da zai takobi na gaskiya ya yaƙi kafirai da shida sahabbansa, wa saddun al kufri, sannan kuma ya hana su yin kafirci su ba Allah. To mana zai zama jabaran ya ɗora su ba da akan hanyar Allah zuwa amna. To za mu tsaya nan insha Allah, sai a darasi na gaba za mu ta in tsaya. Mun gode ma Allah subhanahu wataala, Allah ka yi da wannan annabi da muke faɗin darajojin sunayensa, ma'ana ɗan ɗa ne a wajen ma'ana shine babban bawanka wanda ka ba ma'ana sai da ta Amina mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam zama ɗa a gare ta, sannan shine wanda babban bawanka a cikin bayi Allah baka masa ka ba sai na Abdullahi ya zama ɗansa. Saboda Allah ka yi da babban wannan bawa naka ba shine Annabi sallallahu alaihi wasallam zahira wa baɗin ka annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Allah ka cika zuciyar ka wanda sai na sullahi, Allah ka cika har Allah ka raya shi da salati ga sana sallah da yawaita istighfari da hailala da karatun alqur'ani a baka sana sallah. Mun gode, mun gode, alhamdulillah.